Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Sai tambayanka. Ina matuƙar murna da ganinka, Dr. Zakir, kuma sunana Derek, a kuma ni injiniya ne da na ƙware a tonon ramuka. A to sai dai za ka yi haƙuri da ni, Dr. Zakir, don tambaya na ba akan ta'addanci ba ne, wani ɗan tambaya zan yi wato ɗan gajere. A to dangane da bayanin a sura na 43 wato a Zukhruf, to suran ya yi bayani a nan wato ya ce, wato aya 4361, a zuwan Jesus na daga cikin alaman tashin kiyama, alama wato na awowin ƙarshe. A to shin baka ganin hakan yana nufin cewa Jesus a shine kenan annabin ƙarshe? Ko kuma dai hakan yana nufin wato Muhammad, wato annabi Muhammadu ba asalin annabi ba ne? To ina ga kaga kenan in annabi Muhammadu shine zai zo wato a matsayin wato annabi na ƙarshe. Wato daga wannan bayanin kaga kenan za mu tambaya wato shi Jesus ko kuma in ce Isa Almasihu me matsayinsa kenan? Dan uwa yayi tambaya mai kyau har ma ya yanko wato aya daga cikin wato Alkur'ani mai girma akan bayanin wato Isa alayhi salam, wato Jesus tsira da aminci, yana cikin wato alaman tashin kiyama. To shine ya ce shin hakan yana nufin wato annabi Isa shine annabin ƙarshe ko kuma annabi Muhammadu tsira da aminci shine annabin ƙarshen? To a masa bayani. To Qur'ani ya faɗa a bayyane a suratul Ahzab sura na 33 a kuma aya na 40.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khatamun nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima.
To hakan yana nufin annabi Muhammadu tsira da aminci, shi annabi Muhammadu ba matsayinsa a na baba ba ne a gurin ku.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah.
Amma shi ɗan aikan Allah ne kuma shine cikamakin annabawa, kuma Allah masani ne ga dukkan komai. Kuma Qur'ani ya ƙara bayani a fili a suratul Ahzab sura na 33 aya na 40 aka ce annabi Muhammadu shine ɗan aikan Allah na baya kuma na ƙarshe, daga shi ba wani ɗan aika da za a yi. Kuma haka yadda ka faɗa wato daidai ne akan zuwan annabi Isa na ɗaya daga cikin wato alamomin tashin kiyama. Qur'ani ya faɗi hakan kuma a Bible ma an faɗi hakan. Bible ya faɗi wato a Gospel of John ya ce annabi Isa wato zai sake dawowa a karo na biyu. Kuma gashi Qur'ani ma ya sake faɗi, me yasa? To ka sani annabi Isa tsira da aminci shine kawai wato a cikin 'yan aikan Allah, a duk cikin tarin 'yan aikan Allah da yake aikowa wanda mabiyansa wato suka yi kuskuren cewa ya ce shi Allah ne. Dan uwa kai Kirista ne? A ƙwarai da gaske. Shin ka yarda Jesus Allah ne? A ƙwarai. A tabbas yana da Allahntaka. A to kun ga tabbaci kamar yadda na gaya muku, Jesus Christ shi kaɗai ne wato wanda a cikin 'yan aikan Allah mabiyansa suka ce wato shi Allah ne. Zan ƙara zuwa in yi bayani akan cewa da kai Jesus Allah ne, amma sai na gama ba da amsan ka. To saboda wannan dalilin wato na mabiya Jesus tsira da aminci sun ɗauke shi wato a matsayin Allah. To a saboda wannan dalilin Allah ya faɗa a Qur'ani a suratul Nisa'i sura na 4 aya na 158 ya ce mun ɗauke shi zuwa sama da ransa saboda shi kaɗai ne a cikin aikan Allah wanda mabiyansa suka ce shi Allah ne. To a dawowansa na biyu ba zai dawo ne da wani sabon doka ba, zai dawo ne kawai a cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya faɗa suratul Ma'ida sura na 5 aya na 3 ya ce a wannan rana na cika muku rahamana kuma na zaɓa muku addinin Islam. To ko da zarar Allah ya ce ya cika abu ba a ƙarawa ba a ragewa. Kuma zuwan Annabi Isa a karo na biyu zai zo ne wato ya karyata wanda suka ce ya ce shi Allah ne. Qur'ani ya faɗa suratul Ma'ida sura na 5 aya na 116 ya ce zai ce ya Allah kai ne shaidana, ban taɓa cewa su bauta mun ba, sai dai na ce su bauta wa Allah Ubangiji na kuma Ubangijin ku. To a zuwansa na biyu zai zo ne ya tabbatar bai ce shi Allah ba ne. To kuma har a Bible a yau da zaka karanta Bible, Musulunci shine kawai addinin da ba na Kiristanci ba, wanda ya sa ya zama dole sai an yi imani da Jesus tsira da aminci. Ba musulmin da zai kasance musulmi in ya ce bai imani da Jesus tsira da aminci ba. Mun yi imani yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan aikan Allah subhanahu wata'ala, kuma mun yi imani shi Masaya ne wanda kuke kiran shi wato Christ, kuma sannan mun yi imani wato da haihuwansa da aka yi na ban mamaki ba tare da saduwar namiji ba, wanda da dama daga kiristocin yanzu ba su yadda ba. Haka kuma mun yi imani yana tada mucacce amma fa da ikon Allah. Haka mun yi imani yana iya warkar da wanda aka haifa da makanta da kuma kuturta. A nan mun yi tarayya da kiristoci da musulmi. Da wani zai tambaya ya ce a ina muka rabu, to inda muka rabu ko shi ne. Da dama daga cikin kiristoci sun yi imanin cewa Jesus tsira da aminci wato ya ce shi Allah ne, su ma sun yi imani shi Allah ne. To da zaka karanta Bible babu wani keɓaɓɓen guri wanda ya fito kai tsaye daga bakin Jesus. Wato a kaf cikin Bible inda Jesus tsira da aminci ya ce shi Allah ne ko kuma wato inda ya ce a bauta masa.
Da za ku iya nuna mun daga kowane ɓangare, wato daga kowane littafin Bible, inda wato Jesus tsira da aminci inda da kansa ya ce wato kowane zance ma keɓaɓɓe, wato wanda ya fito kai tsaye daga bakinsa, inda Jesus tsira da amincin Allah wato da kansa ya ce shi Allah ne ko kuma ya ce a bauta masa. To da za ku gaya mu, ni Dr. Zakir Naik da yau zan karɓi Kiristanci. To domin sauraron ƙarashin amsan wannan tambayan, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.